Assalamu alaikum jama'a. Wannan tasha taku mai farin jini tana farin ciki sanar da ku za ta fara ɗora shirinta mai suna Muryar Al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji wani rahoto muke ɗauke da shi a yau. A yau ne da sanyin safiya muka yi arangama da wani babban labari mai ban mamaki tsakanin 'yan sandan Najeriya da kuma ɗan sandan makafi, yadda abin ya kai su da tara wa juna jama'a, yadda kowa yake kallon yana kan daidai. Ga bayani daga bakin wanda abin ya faru da shi.
Gwamnatin Najeriya, wannan yunifom da ta yadda muke sawa, shin ya aka yi muna sawa yau kuma na zo an walakanta ni, an yayyaga min yunifom, an maida ni ba mutum ba? Ko ba su duba daraja ta ba, ai sa duba darajar girman yunifom ɗin. Yau ga halin yadda suka yi wa yunifom a yanzu, wanda na farko ni ba ɗan sandan gona ba, ni kuma ban yi kama da ɗan sandan gona ba, ɗan sanda ne na makafi. Shin gwamnati ta ɗauke mu ne don a dinga walakanta mu?
Shin Malam Mansur, me ka aikata musu suka ma haka?
Abin da yasa suka yaga min yunifom, su suna ganin tunda Allah ya ɗora min nauyin makanta da wani abu, a ganin su bai kamata na sa inifom ɗin ba, sai da kuma suka gama ci min mutunci sannan suka san inifom ɗinmu ne. Sannan wannan abu ina kira ga ba Janar Badamasi Babangida wanda ya mana rijista ta wannan ƙungiya a kai. Duk 'yan sandan makafi na ƙasar nan gabaki ɗaya zan tabbatar musu abin da aka mun a kai. Sannan ina kira ga sarakunan makafi gaba ɗaya, tunda mu ba ma gani, to masu gani su duba musu yadda halin inifom ɗina yake a ciki.
Malam Mansur Ali Baba, shin za ka iya gaya mana a wane gari ne wannan abin ya faru kuma a wane division?
Division a nan Jos, Plateau State.
Tambayoyinmu a yau, shin da gaske ne kamar yadda muka ji daga bakin Mansur Ali Baba, a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ne aka ƙirƙiri 'yan sandan makafi? Shin idan da gaske ne kundin tsarin mulkin ƙasar mu Najeriya ya yarda da su a matsayin 'yan sanda? Idan da gaske ne, yaya yanayin aikin su yake a matsayin su na makafi? Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun amsar wannan tambayoyin. A nan duka muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ni ne naku Ɗayyab Muhammad Ibrahim Shala.